Gwamna Abdullahi Ganduje ya buƙaci magajinsa Abba Kabir Yusuf da ya kammala ayyukan da gwamnatinsa ta bari wanda ba a kammala ba. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Hausa ta rahoto, Ganduje ya ce shi bai riƙi kowa a zuciya ba kuma ya yafe duk wanda ya yi masa laifi. Ya jaddada muhimmancin kammala ayyukan da gwamnatinsa za ta bari domin amfanin mutanen jihar Kano. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Ganduje ya bayyana cewa shi baya gaba da kowa yayin da zai bar kujerar mulki. Yana mai buƙatar magajinsa da ya kammala ayyukan da gwamnatinsa ta fara. Channels TV ta rahoto. A wani saƙon sallah da kwamishinan labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano Muhammad Garba ya saki a ranar Juma'a 21 ga watan Afrilu, Ganduje ya nuna godiya ga Allah kan shekaru 20 da ya shafe a gwamnati. Ya ce, "Ina da dalili na godewa Allah da kuma tafiya ba tare da ƙorafi kan kowa ba. Na yafe waɗanda suka yi mani laifi, su ma su yi koyi da hakan ta hanyar yafe mini." Ganduje ya kuma roƙi ɗaukacin al'ummar musulmi da su yi koyi da darasin da suka koya a watan Ramadan, wanda yake nuni ga soyayya da taimakon juna, sannan ya yi kira ga addu'an zaman lafiya da ci gaba a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamnan ya jaddada muhimmancin ci gaba a shugabanci, sannan ya buƙaci gwamnati mai zuwa da ta tabbatar da cewa an kammala dukkan ayyuka masu muhimmanci da aka aiwatar da kuɗaɗen masu biyan haraji. Ya jaddada saƙon Ganduje cewa gwamnan baya gaba da kowa kuma yana kira ga yafiya daga waɗanda ya yi wa laifi a lokacin da yake shugabancin jihar. Ya ƙara da cewar muna kira ga gwamnati mai zuwa da ta tabbatar da kammala dukkan ayyuka masu muhimmanci da gwamnatinsa ta fara wanda lokaci ya hana kammala su saboda amfanin mutanen jihar. A wani labarin kuma, mun ji a baya cewa Abba Kabir Yusuf ya zargi gwamna Abdullahi Ganduje da ware makudan kuɗaɗe don ɗaukar nauyin 'yan daba a lokacin cikon zaɓen 'yan majalisa da aka yi ranar 15 ga watan Afrilu a jihar. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.